Ana wata ga wata. Hukumar DSS sun samu nasarar kama Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Kotu kuwa ta yankewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje hukuncin shekara 25 a gidan yari yayin kama shi da aka yi yana zuba dala a aljihu, da kuma hukuncin sai da filayen mutane da gidaje. Yayin da kuma hukumar DSS ta samu nasarar kama Dr. Abdullahi Umar Ganduje a gidansa, yayin da mutane suka dinga Allah wadare da gwamnan jihar Kano, wato Abba Kabir Yusuf. Hukumar DSS kuwa ta kama Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne akan zuba dala aljihu da kuma ƙwace filayen mutane da gidaje inda ya dinga siyarwa. Yayin da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya sa hannu a wata takarda ta DSS da suka kawo masa domin su bincike Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Yayin da Abba Kabir Yusuf ya ba su umarni domin duk inda ya shiga a nemo shi a kama shi. Hukumar EFCC kuwa ta ba da umarni da duk inda Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya shiga a kama shi, kuma sun samu nasarar kama Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Duk wani ɗan APC ya fito yana wadarai ga halin wato Abba Kabir Yusuf. Dama can ba san halinsa ba sai da ya hau mulki. Yayin da wasu kuwa suke cewa tun lokacin da aka yi zaɓen gwamnan jihar Kano shi isa Abba Kabir Yusuf ya samu fawa domin ta kama Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Masu sauraro, da sai ku biyo mu don jin cikakkun rahotannin, amma kafin nan da ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙarar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yadda Dr. Abdullahi Umar Ganduje abin ya yi masa ciwo, yadda aka kama shi hukumar DSS lokacin da yake ƙoƙarin shiga gidansa, mutane kuwa sun yi mamakin yadda aka kama Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Tinubu kuwa ya yi magana akan abubuwan da suke faruwa akan zuba dala da Dr. Abdullahi Umar Ganduje a aljihu. Wasu kuwa suna Allah wadare ga halin gwamnan jihar Kano wato Abba Kabir Yusuf. Tinubu kuma ya ce duk abin da gwamnan jihar Kano ya yi Abba gida gida ya yi daidai, domin Ganduje shi ya jawo kansa, ba ce shi zuba dala aljihu. Masu sauraro, da anan za mu dakata. Dan Allah dan Annabi da ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙarar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka.